Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma. Babi na huɗu. Daga haka sai ta juya kicin ɗin inda Hajiya ke kaɗa miyar ɗanyar kuɓewa, wanda ta yi musu tuwon semo. Hajiya, ki faɗa wa Abdulsamad ya fita hanya na. Idan ba haka ba zan yaga masa rigar mutunci wallahi. O ni Safiya na ga ta kaina. Wai Suhana, don Allah me yake damun kanki ne? Ni dai na rasa wannan abu tsakaninki da Abdulsamad, wanda da sam babu wanda kuke shiri da shi kamar mi. Da kika ce Hajiya, a yanzu babu wanda na tsana sama da shi wallahi. To Allah ya kyauta. Hajiya ta faɗa tana ci gaba da aikinta. Yayin da Suhana ta yi kwafa ta bar kicin ɗin. Tana shiga ɗaki ana kiran sallar magariba. Don haka ta shige toilet ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallah. Bayan ta idar ba ta ja wata doguwar addu'a ba, saboda uwar yunwar da take saɗakarta. Rabonta da abinci tun wanda ta yi da safe ta ci. Haka ne ya sa ta nufi kicin ta ɗebi manyan kifin da ta siyo ta zo jikin sink ta wanke da lemon tsami. Ta sa wuƙa ta daddatsa sannan ta ɗauraye tukunya ta saka kifin a ciki. Ta kawo albasa mai yawan gaske ta yanka ta ɗauraye ta watsa. Ta daka tafarnuwa da masoro da citta ta saka. In dai taƙaice muku, wannan kifin dafa duka ta yi masa saboda yunwar da take ji. Komai ta haɗa daga ƙasa kafin ta kunna gas ta ɗora tukunyar a kai. Ba ta sa ruwa ko kaɗan ba saboda ta san kifin mugun ruwa ne da shi. Cikin mintuna kaɗan ƙamshi ya gauraye kicin ɗin. Sai ga Annur ya shigo da gudunsa. Anty, me ake dafa mana ne haka ƙamshi duk ya cika mu? Harara ta galla masa ta ce, to a kwaɗaitu ba dai ci za ka yi ba, ware, ta faɗa tana talle masa ƙeya. Juyawa ya yi zungui-zungui ya yi waje. Bin shi ta yi da kallo cikin tausayin yaron. Allah ma ya sani tana matuƙar ƙaunar Annur. Duk wata ɗawainiya ta yaron kusan ita ta yi ta. Sannan akwai shaƙuwa mai ƙarfin gaske a tsakaninsu. Tana gamawa ana kiran sallar isha. Hakan ya sa ta kashe gas ɗin ta shige ɗakinta. Sai da ta fara wanka sannan ta ɗauro alwala ta zo ta kabbara sallah. Bayan ta idar da gudu ta nufi kicin. Ba don Hajiya ta san halinta ba da babu abin da zai hana zubawa da gudu ita ma saboda yadda ta fito ɗin. Tukunyar ta ɗauko gaba ɗaya ta nufi dining da ita. Annur, ɗebo min filet a kicin. Babu musu ya je ya kawo mata. Ta zuba ta bashi, ya ɗauka ya miƙa wa Hajiya. Har ga Allah tana ƙaunar girkin Suhana, don har mamakin ƙwarewar yarinyar wajen girke-girke take. Annur, taho mu ci. Ta faɗa tana kai wanda ta ɗauko bakinta. Ɗauke kansa ya yi yana girgiza mata kai alamun ba ya ci. Murmushi ta yi ba ta kula shi ba. Hajiya ma da ke kallon su tana cin nata kifin murmushi ta yi, don ta ji abin da suka yi ɗazu. Suhana kam ba ta bi ta kan Annur ba sai da ta fara samun natsuwa. Sannan ta miƙe ta kamo hannun Annur da ya yi wani kicin-kicin da rai. Ta ce, don Allah malam taso, wai kai me yasa baka san wasa ba? Tsokanar ka fa nake yi. Ta zaunar da shi tana tura masa kifin a baki. Tun yana kau da kai har ya fara buɗe bakin yana karɓa. Suna cikin cin ne Suhail ya shigo da gudunsa yana "Mamma, mamma, ga ni Daddy na ya kawo ni, da baki zo da ni ba." Ya faɗa yana hayewa jikin Hajiya. Ka gani, ɗaga ni kada ka karya ni. Hajiya, ni ma ki ba ni in ci. Na hana ka, tafi ga uwarka can ta baka. Ni ba yiwuwana da ita, ɗazu ta ƙi zuwa da ni nan. Ita ko babu ruwana da halinku. Suna cikin haka Dina ta shigo turtsi-turtsi da tsohon ciki. Hajiya ta bi ta da kallon tausayi. Ta ce, "O ni Safiya Dina, har yanzu ba za ki haƙura da fitar nan ba?" Wallahi Hajiya, Suhail ne tun da Suhana ta baro gidan ya hana mu sakat. Yana ta rigima shi ne Daddy ya ce mu kawo sa. Kun kyauta ai. Hajiya ta faɗa tana hararar Dina da ta nufi wajen Suhana. Tana faɗin, me ake ci ne haka ba a ko kula mutane? Harara Suhana ta galla mata tare da ɗauke kai. Don ta san wallahi sai ta kai wa mayen mijinta wannan kifin. Don ta fi kowa sanin yadda yake masifar son irin wannan kifin. Ile kuwa ba ta bi ta kallon da take mata ba. Ɗibawa ta yi ta waje da shi har suka gama suka bar wajen. Suhana ta shige ɗakinta ta danna sakata. Ita ma Dina ba ta neme ta ba domin ta san ba za ta kula ta ba, tunda ta san ta ba wa maƙiyinta abinta. Washegari babu inda Suhana ta fita, zama ta yi a gida ta yi wa Hajiya kwalema. Tsaf ta gyare mata ɗaki ta goge ya koma ƙalƙal, don Suhana akwai lafiyar tsafta. Ita kanta Hajiya ta yi mamakin rashin fitar Suhana, musamman rana irin ta yau Litinin, wadda Suhana ke ƙaryar ta tafi ofis.
Ta yi tafiyarta yawon ɗaukar maganarta. Amma yau sai ta ga ta kashe wayarta ma gaba ɗaya. Ita dai Hajiya ba ta tanka mata ba, har rana ta ɗan ɗaga. Wajen 11 ta je ta yi wanka ta dafa indomi ta ɗan ci kaɗan da bai dame ta ba. Ɗakinta ta koma ta yi kwanciyarta. Ba ta jima ba kuwa bacci ya yi awon gaba da ita. Hajiya kuwa zama ta yi a falo tana mamakin abin da ya hana ta fita a rana irin ta yau, da ko mutuwa za ta yi wajen ganin ta hana ta fita, muddin ta sanya wa ranta to wallahi sai ta fita. Har Hajiya ta gama abincin rana, Sahana ba ta farka ba. Sai daga lokacin sallah na neman wucewa ne ta je ta buga mata ƙofar. Ta ɗan motsa tana addu'ar tashi daga bacci ta yi miƙa, gami da salati. Da gudu ta yi bayi ta yi wanka da alwala ta zo ta kabbarta sallah. Bayan ta idar, ba ta ja wata doguwar addu'a ba ta yi saurin ƙarasawa gaban miro, ta hau shiri a gaggauce. Sam yau so ta yi dama sai ƙarfe 2 za ta fita, sai kuma ga shi har 2:15 ba ta fitan ba. Cikin wani dandatsetsen lace pink wanda ya ji stone sai walwali yake, ta shirya. Ba ɗan ƙaramin kyau ta yi ba, duk da kasancewarta ba mai yawan son fenta fuska ba, amma takan yi wani irin sihirtaccen kyau a duk lokacin da ta yi iya abin da take ganin ta cancanta kwalliya, wato shafa fauda da lipstick kenan, sai kuwa kwalli da yake wa idanuwanta masifar kyau. A falo ta samu Hajiya tana duba wani littafin addu'o'i. Hajiya, ina Annur? Ɗagowa Hajiya ta yi jin fitinannen ƙamshin da ke tashi, wanda hakan ke nuna mata Sahana fita za ta yi, don ta san ta ko a gida take mayyar turare ce. Tun tana 'yar fititiyarta, turarukansu suke shan baƙar azaba a hannunta, don muddin ka bari ta ga turarenka, to ba shi kwana biyu ka dawo ka ɗauki kwalbar. Ina zuwa haka Sahana? Hajiya ta tambaya zuciyarta na falfala gudu. Murmushi Sahana ta ɗan saki ta ce, Hajiya, na miki tambaya ba ki ba ni amsa ba kuma ke ma kin tambaye ni. To ni ofis za ni. Ta faɗa tana ɗage wa Hajiya gira. To ga abinci ki ci mana kafin ki fita. Kallonta ta yi kafin ta ƙarasa kujerar da Hajiyan ke kai ta ɗan rabu da jikin Hajiyar ta ce, Wallahi Hajiya ta kina ba ni mamaki. Sau nawa zan ce miki ni ba zan ci ba gaskiyar magana. Ban yarda da ke ba kada ki je ki asirce ni.
Idan akwai abin da ya fi ƙuntata ran Hajiyar bai wuce kalmar asiri da ɗiyar tata ke danganta ta da shi ba, amma kuma a ɗan ƙaramin bayanin da suka samu daga Sahana shekaran jiya, sai ta ji ɗacin bai kai na kullum ba. Don haka ta ɗan yi murmushi ta ce, ai shi kenan Sahana, tunda kina tunanin har uwa mahaifiya za ta iya cutar da ɗanta, ni haifar tawa ma ina tantama wallahi. Yadda kuka tsane ni nan na san ko kashe ni aka ce ku yi ke da Yaya Abdulmalik tsaf za ku iya. Ta faɗa tana hararar gefe, kafin kuma ta miƙe ta yi waje abinta. Dafa kai Hajiya ta yi. Sai ga wasu zafafan hawaye sun zubo mata, ta ɗaga hannunta sama ta ce, Ya Allah kana ji kuma kana gani, babu wanda na sawa ko na zubarwa, babu wanda na takawa balle ka kawo min mafita a bisa halin da 'yata take ciki, wanda na san ba halinta ba ne. Ta ƙarasa tana shafawa tare da zubowar wasu hawayen. Da gasken ofis ɗin ta nufa, tun daga bakin ƙofar sakatariyarta take sanar mata oga ya amshi makullin ofis ɗinta, wai zai gwada wani abu da shi. Wani ɗan iskan kallo ta wulla mata ta ce, wane shegen ne ya baki umarnin ba wannan banzan makullin ofis ɗina? Ki yi haƙuri ranki ya daɗe, dama yana karɓa. What? Dama kin saba bashi kenan? Wace irin daƙiƙiya ce ke? Ki yi haƙuri ran... Da Allah malama rufe min baki sha-sha-sha kawai. Ta faɗa tana aika mata da wani mummunan harara, kamar idanuwanta za su faɗo. Kafin a zafafe ta juya ta nufi ofis ɗin Abdulsamad cikin ƙunar rai. A zafafe ta tura ofis ɗin babu ko sallama, sannan sam bata kula da Anty Dina ba wacce ta zo kawo wa mijinta abincin rana da kanta, don wani lokacin da kanta takan kawo. Ke Sahana, wannan wani irin hauka ne? Za ki wani shigo wa mutane babu sallama kamar 'yar kafirai. Sai lokacin ma ta kula da Anty Dina, saboda tsabar idanuwanta sun rufe da masifa. Harara ta dalla mata tare da jan wani uban tsaki, ta ɗauke kanta ta mayar kan Abdulsamad, tana jifansa da wani mugun kallo. Ji kake tau Dina ta ɗauke Sahana da wani mugun mari da shi kanshi Abdulsamad sai da ya miƙe tsaye, tsabar firgita da ƙarfin marin Dina ta falla wa Sahana, Wanda ba komai ya ja hakan ba sai tsakin da ta ja mata, wanda kuma inda sabo ya ci a ce dukansu sun saba da halin Sahana, wanda ta ara wa kanta shekaru kusan 7 kenan. Cirko-cirko suka yi kamar wasu zakaru, yayin da zuciyar Abdulsamad ta kama wani irin fitinannen bugu, wanda har Dina tana ganin irin yadda ƙirjin shi yake ɗagawa, sai ta ɗan tsorata da hakan, amma kuma sai ta dake tana fuskantar Sahana da ta wani irin kafe ta da idanuwanta da suka yi wani irin ƙyallin hawaye. "Ni kika mara Anty Dina, me na yi miki?" Harara Dina ta galla mata ta ce, "Na ma ya isa don Allah, kuna damuna, ku fita," ya faɗa cikin wani irin ɗaga murya da tsawa. Dina kafe shi ta yi da ido tana son gano wani abu a tattare da mijin nata, yayin da Sahana ita ma cikin tsantsar damuwa da ɗacin ran marin da 'yar uwar tata ta yi mata, ita ma ta buga tebur ɗin gaban shi ta ce, "Bai isa ba kuma ba za a fita ba, me yasa ka amso min makullin ofis?" Makullin ya ɗauko ya miƙa mata, ta sa ɗayan hannunta ta amsa, ɗayan hannunta kuma har lokacin yana dafe da kuncinta. Hanyar fita ya nuna mata, ta galla masa harara da idanuwanta da suka yi wani irin ja sabida tsabar ɓacin rai. Shi kanshi ganin yanayin idanuwanta sai da ya ba shi tsoro, amma ya dake yana jifanta da nashi mugun kallon. "Wallahi babu wanda ya isa ya fitar da ni daga nan ba tare da na rama marina ba, haka kawai uwata ce ita da za ta mare ni?" Idanu suka zaro gaba ɗayansu suna mamakin furucinta, don ba su yi tunanin hakan daga gare ta ba. Juyawa ta yi kan Dina a fusace, ba tare da ta yi la'akari da tsohon cikin da ke jikinta ba, ta ɗaga hannunta da iyakacin ƙarfinta ta saita fuskar Dina, wacce ganin da gaske fa Sahana take marinta za ta yi, ta yi saurin rintse idanuwanta, jikinta na wani irin masifaffen rawa. "Ban san ya aka yi ba," wani irin tsalle ya yi, "Me ya faru?" Sai gani kawai na yi marin ya sauka a saman tattausar fuskarsa, ya wani irin rintse idanuwansa da mugun ƙarfi, zuciyarsa na wani irin fitinannen bugu. Ita kuwa Dina da sauri ta buɗe idonta jin ƙarar, tabbas an yi marin, amma kuma bai iso gare ta ba. Ganin Abdulsamad a gabanta ba ƙaramin girgiza ta yi ba, kenan shi ne ya tare marin? "Tun da kin rama je ki," ya faɗa da wani irin murya da ya matuƙar gigita Dina, yayin da Sahana sam bata kula da hakan ba. Cikin hayaniyar da ba su taɓa saninta da shi ba, ta ce, "Babu inda za ni wallahi, ba zan fita ba. Na ga duka kamfanin namu ne, don haka babu wanda ya isa ya min iyaka da inda za ni a cikinsa." Duka da kallo suka bi ta har Abdulsamad ɗin, yana mamakin yadda take hayaniya yau ɗin nan. Ya san Sahana ba ta ji, amma kuma ya san ba ta da hayaniya, hasali ma idan aka cika hayaniya a waje barin waje take yi. Juyawa ya yi zai fita ya bar musu ofis ɗin, ya ji Dina na faɗin. To masu saurare, bari mu dakata a nan.